Idan aka saurari duk bayanan da masu jawabi suka bayar, duk gaba ɗaya kusan kowannensu ya nuna sakacin al'umma akan a dalilin sakacin al'umma laifuffukan nan suke, wato suke mana katutu a cikin unguwanni da kuma cikin gari. Da irin abubuwan da Dr. Mai Kano ya faɗa da sauransu duk. To, da shawarar da jami'in 'yan sanda na ɓoye ya bayar na maganar synergy da haɗin kai a matakai biyu: haɗin kai tsakanin community da jami'an tsaro, in an saurare shi da kyau, sannan da kuma haɗin kai tsakanin su jami'an tsaro. Wannan magana tana da muhimmanci, kuma wallahi tallahi magana ce da Ƙur'ani ya ba mu solution fa, shine wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Dole ne wato a samu haɗuwar wato abin nan rukunai na al'umma da sassa daban-daban na al'umma. To, shawarar da nake so na bayar, practical one, in za ta yiwu, dangane da abin da Dr. Maryam ta faɗa cewa a ba da shawara a aikace. Ga dagacin Sharaɗa nan, ga limamai su Dr. Abdullahi Getso, ga su kan Karofin Professor Babangida, su a ce yana nan. Ni wato na daɗe ina kokawa tun akan harka ta almajirci, yadda wai muka kasa magance matsalar bara. So ina questioning menene relevance na masallatanmu da suke cikin unguwa. Dole mu yi redefining role na masallaci, ya zama na masallatanmu su riƙa shiga rayuwar al'umma, ba kawai a taƙaita akan sallah da kuma sallar jana'iza da ɗaurin aure ba. A ce masallatai, duk wani mai muhimmanci a unguwa yana zuwa masallaci ya yi sallah, kuma amma matsalar mai sai da ƙwaya tana nan a cikin unguwa, a ce wai a masallaci ba yadda za a iya haɗa kai a magance, a yi addressing problem na society da sauransu. Wato mun taƙaita role na masallaci a al'ummarmu. Wato masallaci nan ne muhimmin matattaran al'umma. Duk wani mutum mai hankali, mai mutunci, mai dattako a cikin unguwa ana haɗuwa da shi a masallaci. Amma yadda masallatanmu kawai dimin da'imin kowa za a zo a yi sallah a fita daga masallaci, a masallaci ba za a tattauna matsalar unguwa ba, sai an fito daga masallaci, sai rukunin matasa su koma dabar su, su je su rinka hirar matsalar, rukunin dattijai su koma su je su zauna a dabar su ma su rinka hirar matsalar, amma an fito daga masallaci kuma matsala tana ta yaɗuwa. So ni ina ganin wannan kamar shawara ce a aikace. Kamar yanzu misali, kamar yadda nake faɗa, yanzu matsalar lokacin da bara ta zama na ta taƙaita akan haƙiƙan almajirai, ba yanzu da bara ta tamfatse ta zama na yara daga gidajen iyayensu ba sa ma makarantar allo suna fitowa ba. Amma lokacin da bara take ainihin taƙaice akan wato makaranta, cewa ga makarantar tsangaya a unguwa, ga babban masallaci. Yanzu kamar misali, dan me yasa masallacin Wudilawa ko masallacin Jalli ko masallacin Yola ko masallacin Galadanci, manyan masallatai a cikin unguwa, a ce ba za su iya magance matsalolin unguwa ba, alhali dukkan manya da kake buƙata suna zuwa masallacin nan? Ni wannan abin yana damuna wallahi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.